أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa da dama don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, shirin hanyoyin samun rayuwa mai albarka wanda yake gudana a cikin wannan kafa ta Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka a cikin rayuwa, ya ƙara mana muwafaka, ya ƙara mana jagoranci a dukkan al'amura na rayuwarmu baki ɗaya. In yan uwa ban manta ba manta ba, muna magana akan abubuwan da idan ɗan adam ya aikata su za su zama dalilin da ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare masa zunubansa da kuma kurakurai da yake aikatawa. Mun kawo wasu abubuwa a baya, yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za mu yi magana akan abin da ya shafi at-tauhid. At-tauhid kishiya ne ainihin wato na ashirk. In an ce at-tauhidi shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibada. Idan kuma aka ce ashirk shine haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani ainihin wato a cikin ibada, wanda idan ya zama cewa wannan abin da mutum zai aikata na haɗa Allah da shi, koya wannan abin yake, yana zama ainihin wato tashin hankali. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man kana yarju faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kaga ana yana nuna falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Malamai suka ce ana nufin arriya, wanda yake karaman shirka ne ainihin wato a wannan gaba. Amma duk da haka dai, idan mutum yana so ya haɗu da Allah subhanahu wataala lami lafiya ranar tashin alkiyama, to ya aikata aiki wanda yake mai kyau, wanda take cike da tauhidi, take cike da kaɗaita Allah duka ɓangarorin rayuwarsa, wanda kuma ainihin wato babu shirka a ciki. Yan uwa masu sauraro, mu gane cewa yana daga cikin sabuba da mutum zai samu ainihin wato gafarar Allah subhanahu wataala shine ainihin wato tauhidi. Yin tauhidi, mutum ya zama mai tauhidi, wannan gaba ce mai girma wanda yake taimakawa wajen ainihin wato samun gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Balma yana daga cikin sabuba waɗanda suke a'azam, masu girma da suke kawo wannan dama. Shi ya sa ma faman faqadahu faqad faqada al-maghfira. Duk wanda ya rasa tauhidi, to wannan ya rasa samun gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ja'a bihi faqad ata bi a'zami asbabil maghfira. Wanda kuma ya je gaban Allah subhanahu wa ta'ala da tauhidi, to hakika ya zo gaban Allah da abu mafi girma wanda shine yake zama sababi ainihin wato na gafarta zunubai. Don haka yan uwa, samun tauhidi a cikin rayuwa yana sa mutum rayuwarsa ta zama mai albarka, yana sa rayuwarsa ta zama rayuwa ingantacciya wanda zai ba shi dama ya rayuwa mai kyau a bayan ƙasa, ran da ya koma zuwa ga Allah ya zama ainihin wato bai da matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru, Allah subhanahu wa ta'ala baya gafartawa an yushraka bihi, a hada shi da wani, a hada shi da wani. Allah subhanahu wa ta'ala baya gafarta wanda ya je gabansa da wannan. Ayman mata yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani, wannan da kalan nara ainihin wato zai shiga wuta. Me yasa? Rayuwar matun a duniya ba za ta zama rayuwa mai albarka ba, ballantana kuma ran da ya koma zuwa ga Allah rayuwar za ta ƙara zama imautacciyar ainihin wato rayuwa ne. To haka inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta ma duna dhalika. Malamai suka ce ma'ana abinda bai kai shirka ba, abinda bai kai shirka ba shine ma duna dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato yana gafartawa liman yasha'u, shi ma ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato ya ga dama. Shi yasa hadisi ya tabbata a hadisul qudusi wanda Imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya ruwaito a cikin sunan nashi da salsalarsa zuwa ga ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Imamu Tirmizi da ya ruwaito hadisin ya ce hadisi ne wanda yake hasanun sahihun, hadisi ne wanda yake mashhuri, hadisi ne wanda yake sananne, kowa daga an kawo hadisin ya san wannan hadisi. A wannan hadisi na hadisul qudusi.
Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yabna Adam innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yabna Adam, ana ya kai dan Adam. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da dan Adam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne halicce shi, ya karrama halittarsa, ya girmama halittarsa, ya mutunta ainihin wato halittarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun halicci dan Adam, mun karrama shi, mun suranta cikin sura mai kyau, mun masa komai. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yabna Adam, a wannan hadisi na al-Qudusi, yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka, Allah ya ce lalle kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da a ce zaka zo min ranar tashin alkiyama bi qurabil ardi, da ƙuraƙurai cike da wannan ƙasa, khataya, duk laifuffukanka ne. Ma'ana da ɗan adam zai je gaban Allah subhanahu ta'ala ya aikata laifi kamar yadda ya zo a wani hadisin, ya cika tsakanin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Tsakanin sammai da ƙasai gaba ɗaya duk zunubansa ne ɗan adam ya aikata wannan zunubin a bayan ƙasa. Shine kaza, shine kaza, shine aikata kaza, shine aikata kaza, duk ya tabbata ya aikata wa'annan laifuffuka. Sai Allah ce summa laqitani, Allah ce sannan ka haɗu da ni ranar da za ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'a, baka haɗa ni da kowa ba wajen bauta, in ji Allah subhanahu ta'ala. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala ce sannan bawa ya haɗu da shi, sannan bai aikata wani abu na shirka ba. Allah ya ce la ataituka bi qurab maghfira, ce wallahi ni ma, in ji Allah, da na zo maka da cikin wannan ƙasa ainihin wato na gafara. Yanda ka je gaban Allah subhanahu ta'ala da laifuffuka, to da a ce za ka je gaban Allah da tauhidi babu shirka, Allah subhanahu ta'ala ya ce zai zo maka da gafara kamar irin na wannan laifuffuka ainihin wato da ka je masa da shi. Matukan baka ainihin wato taɓa mutuncin wani ba, baka shiga haƙƙin wani ba, matukan matsalar ya zama tsakaninka da Allah ne kawai subhanahu ta'ala. Kai hatta ma in na wani ne, in Allah ya ga dama sai biya maka, ya gafarta maka, ya maka afuwa, ya cike maka. To amma dai yan uwa, abin da ake buƙata, ina ma da duk abin da aka faɗa a baya na al-istighfar, na at-tauba, gashi kayi zunubin ka tuba, gashi kayi zunubin kayi istighfari, sannan kuma ga tauhidi tsantsa, babu haɗa Allah subhanahu ta'ala da wani, to wallahi mutum zai samu rayuwa mai albarka a wannan duniya, sannan kuma in ya koma zuwa ga Allah zai samu rayuwa mai albarka. Shi yasa Imamu Muslim rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa ainihin wato sahihinsa ya buɗe babi a cikin wannan sahihi nashi, yake cewa babun man mata ala tauhidi dakhala aljanna. Babun, ya ce babi, in ji Imam Muslim rahimahullah ta'ala, man mata ala tauhid, duk wanda ya mutu akan tauhidi, dakhala aljannata, mana zai shiga aljanna. Wani al'amari ne mai girma. Duk wanda ya mutu akan tauhidi baya zuwa gidan boka, baya tsafi, baya camfi, duk wani abin da zai zama matsala ga tauhidinsa baya aikatawa, to wannan dakhala aljannata, zai samu gidan aljanna. Ma'ana kenan duk wanda ya mutu, in akwai mafhumi a maganan nan, ma'ana kenan duk wanda ya mutu yana shirka ko babu tauhidi, to wannan ba zai samu gidan aljanna ba. Ma'ana zai je gida ne na irin wanda ya dace da masu aikata wannan aikin, kuma shi da ainihin wato gidan wuta, iyazan billah. Allah subhanahu ta'ala ya tsare. Don haka yan uwa maza da mata, musamman mata, ku guji duk abin da zai zama na shirka, ku guji duk abin da zai zama haɗa Allah subhanahu ta'ala da wani ainihin wato a cikin ibada, na neman mallakan mijinki, na neman kyautatawa kanki wannan rayuwar duniya, na neman kaza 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 kaza, ainihin wato ki kula da wannan. Su ma maza su kula na neman bin ta duk hanyar da aka ga dama don a tara abin duniya, ko a tara kuɗi, ko a tara kaza, ko a tara kaza, wanda yawanci ana bin hanyoyi wanda ba su dace ba, ko na neman mulki ko shugabanci, ana bin hanyoyi waɗanda ainihin wato ba su dace ba, hanyoyi waɗanda ba su kamata ba. Ya kamata mu zama masu tsoron Allah, ya kamata mu zama masu tauhidi, masu tsarkake Allah subhanahu wataala, masu gudun shirka. Don me? Don mu samu rayuwa mai kyau a wannan gidan duniya, sannan kuma mu koma zuwa ga Allah, ainihin wato mu samu jin daɗi. Imam Muslim bayan ya kawo wannan ainihin wato babi, sai ambata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa huwa ya'lamu, man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa ya'lamu, alhali a duniya yana da cikakken ilimi da sani, Annahu la ilaha illallah, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, dakhala aljannata, zai shiga gidan aljanna. Zai shiga gidan aljanna. Ma'ana ya mutu yana da cikakken sani, yana da cikakken ainihin wato ilimin sani a tare da shi cewa la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To wannan dakhala aljannata, zai shiga gidan aljanna. Fa ya subhanallah, tauhidi kawai ya je da shi ya samu ainihin wato aljannan Allah. Haka ya tabbata a cikin Sahihu Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yashhadu ahadun alla ilaha illallah wa anni rasulullah fayadkhulu nara aw tut'imuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa la yashhadu, ma'ana babu wani wanda zai shaida, la yashhadu ahadun, ba wani mutum ɗaya da zai shaida Allah ilaha illallah, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anni, wa yashhadu kuma anna Muhammad anna an wa, sannan wa anni, ai ma'ana wa yashhadu kuma ya shaida anni rasulullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, fa yadkhulun nar, a ce wannan mutumin ya shiga wuta, aw tut'imuhu, ko kuma wai zama cewa wuta ta ci namansa. Wannan al'amari ne mai girma. Ma'ana kenan daga mutum ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya tafi akan dokoki da ƙa'idoji na la ilaha illallahu nan, to kuma ya shaida cewa anna Muhammadan rasulullah, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a cewa ya shiga wuta ko wuta ta ci namansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba zai taɓa kasancewa ba. Don haka ya kai ɗan uwa, ya kai ɗan uwa, fa haqqi ya akhi ya ukhti at tauhid, ma'ana mu yi ƙoƙari, ya ke yar uwa, ya kai ɗan uwa, mu haƙƙaƙe ainihin wato kalman tauhidi a cikin ainihin wato rayuwarmu, sannan mu ji tsoron duk wani abu da zai kai mu zuwa ga shirka. Don haka fala tadhbah illa lillah, duk abin da za ka yi na yanka, duk abin da za ki na yanka, ya zama cewa kun yanka ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Don haka ayi ƙoƙari, fala tasbah li ghairillah, kar ka kuskura ka yi yanka ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tad'u illa Allah, kar ka yadda ka roki wani, kar ka yadda ka kirayi wani, kar ka nemi gudunmawan wani cikin abin da bai mallaka ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tasta'in illa billah wala tusalli illa lah, kar ka nemi agajin wani, kar ka nemi taimakon wani cikin abin da bai da dama. Sannan wala tusalli illa lah, kar ka yadda kai sallah, kai ruku'i ko ka sa goshinka a ƙasa in ba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. La taf'al, la taf'ali, kar ka aikata, kar ki aikata. Ma'ana mu tsayu akan tauhidi, mu tsayu ainihin wato akan me kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan ne za a samu gafara na daga zunubai, da wannan ne za a samu gafara daga ainihin wato kurakurai waɗanda ainihin wato ake aikatawa. Don haka mu yi ƙoƙari mu tsayu akan abin da yake na tauhidi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu haƙaƙe shi yadda ya kamata. Abu na gaba da zai ba da dama mutum ya samu gafarar Allah, mutum ya samu ainihin wato kankara na zunubai, shine addu'a war raja. Addu'a'u war raja, addu'a da fatan alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya zama mai addu'a, ya zama mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, to in yana wannan zai samu cin nasara, zai samu dacewa a cikin rayuwarsa. Hanya ce wanda idan mutum ya riƙe ta za ta taimaka masa wajen samun rayuwa mai albarka a duniya. Domin idan ya yi addu'a kan damuwowinsa Allah ya karɓa masa, to wannan dalili ne na samun rayuwa mai albarka, wanda kuma wannan zai zama dalili da zai ba shi dama zuwa game samun rayuwa mai albarka ran da ya koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka faɗa hadisin baya, hadisi ya tabbata, hadisul qudusi, wanda Imamu Tirmizi ya ruwaito, kuma ya ce hadisin hasanu sahih. Imamu Tirmizi yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yabna Adam, ya kai ɗan Adam, Ya kai ɗan adam, ma'ana yabna Adam, innaka ma da'autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Unzur, kalla yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yabna Adam, ya kai ɗan adam, da kai ake yi, da ke ake yi, ‘ya'yan annabi Adam alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innaka, lalle kai ɗan adam ko ke ‘yar adam, ma da'autani, ba za ka kiraye ni ba, mana ba za ka roƙe ni ba, wa rajautani, ba za ka yi fata daga gare ni ba, ma'ana ka roƙe ni, ya Allah na aikata laifi kaza, ya Allah ka gafarta min, ya Allah ina da kaza kaza na kurakurai, ya Allah ka goge min su, ya Allah ina fatan rahamarka, ya Allah ina buƙatan gafararka, ya Allah ni bawanka ne, ba za ka yi irin wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gafartu laka ala ma kana mink. Allah ya ce gafartu laka, wallahi zan gafarta maka ala ma kana mink, duk da abin da yake tare da kai na laifuffuka, duk da abin da yake kanka ainihin wato na kurakurai, duk da abin da yake kanka na laifuffuka da ka aikata. Allah ya ce wala ubali, sannan wannan duk ba zai dame ni ba. Wannan ba wani abu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka, zai gafarta miki, wannan abin ba zai dami Allah subhanahu wa ta'ala ba. Me kawai ake buƙata? Ya zama bawa ya zama mai yawan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka fa du'a ma'murun bihi, addu'a abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi. Wa maw'udun alaihi bil ijaba, sana abu ne wanda aka yi alkawarin in kai za a amsa maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala rabbukum, wa qala rabbukum, kuma Ubangijinku ya ce ud'uni, Allah ya ce ku roƙe ni, ku kira ni, astajib lakum, zan amsa muku. Astajib lakum, Allah ya ce zan amsa muku. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa addu'a huwal ibada, addu'a huwal ibada, shine ibada. Ka ɗauka kaman shine ma ibadan gaba ɗaya, kamar yadda ya ce alhajju Arafa. Duk da akwai wasu ayyukan hajjin, amma sai ce alhajju Arafa, saboda a nuna maka shine mafi girma. Don haka addu'a huwal ibada, addu'a shine bautan. Kalli sallah gaba ɗaya addu'a ce, azumi addu'a. Don haka a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa. Don haka ‘yan uwa, fa min a'zami asbabil maghfira, yana daga cikin mafi girman sabuba na neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, cewa shine annal abda idza aznaba dhanban, cewa idan bawa ya aikata wata zunubi, bawa ya tabbatar ya aikata wata ainihin wato zunubi, to ya maza ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, to ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa. Don haka mahama azumat, mahama azumat, ko yaya ta girmama ainihin wato zunubin bawa, to fa inna afwallahi wa magfiratihi a'zamu minha. To ya sani gafaran Allah da afuwar Allah ta fi girman wannan zunubi da ya aikata. Don haka la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, kar a cire rai daga rahmar Allah subhanahu wataala. Duk irin abin da ɗan adam zai aikata, ka dawo, ki dawo, ki nemi gafaran Allah subhanahu wataala, ka dawo ka nemi gafaran Allah subhanahu wataala. Duk irin abin da za ka aikata, wallahi za ka samu Allah subhanahu wataala ghafuran rahiman. Za ka samu Allah subhanahu wataala ghafuran, mai yawan gafara, rahiman, mai yawan jinkai. Don haka mu zama masu yawan koma zuwa ga Allah, masu roƙon Allah. Wa a'azam, mutum zai gama a sha abin da ya aikata, in ya kwatanta ta da gafarar Allah, ƙarama ce. Imamu Hakim rahimahullahu ta'ala a Mustadrak nashi ya yi ruwaya daga Jabir, yake cewa anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yaqul, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin da ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana ce wa zunuba, wa zunuba, wa zunuba, marrataini, so biyu yana faɗa, wayyo zunubinsa, wayyo zunubinsa, ma'ana zunubin ta yi yawa, ta yi girma, yana kukanta. Au thalathan, ce ko ma sau uku ainihin wato ya faɗa.
Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya masa, nabiyur rahma, nabiyur rahma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin sai ya ce masa, qul, ka ce, Allahumma magfiratak awsa'a min dhunubi wa rahmatak arja indi min amali. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ka faɗi wannan magana. Ba cewa za ka dinga yi wa zunuba wa zunuba. Manzo Allah ce ba haka za ka ce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ka ce Allahumma, mana ya Allah, Allahumma ya Allah, magfiratuka awsa'u min dhunubi. Ya Allah, gafararka awsa'u, ita tafi yalwa, tafi faɗi, tafi cika, min zunubi, akan zunubin da na aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ka faɗi wannan maganan sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya wannan mutumin da yake kuka, ya ce masa ka faɗi wannan magana, Allahumma ya Allah, magfiratuka awsa'u min dhunubi, gafararka ita tafi yalwa ainihin wato akan zunubin da na aikata. Wa rahmatuka arja indi min amali, sannan rahamarka ita na fi fata da ƙauna akan abin da nake aikatawa. Me yasa kai dan uwa, me yasa ke yar uwa ba za mu faɗi wannan addu'ar ba? Me yasa kai da kake aikata laifi, me yasa ke da kike aikata kurakurai, me yasa ba za mu faɗi ainihin wato wannan magana ba? Mu nema a wajen Allah. Qul, manzo Allah ya ce masa, Allahumma magfiratuka awsa'u min zunubi, ya Allah gafararka awsa'u min zunubi, ita tafi yalwa akan zunuban da nake aikatawa. Wa rahmatuka arja indi min amali, sannan kuma rahamarka ina tafi fata a wajena akan ayyukan da nake aikatawa. Faqala, sai ya faɗa, summa qala lahu ud, manzo Allah ya ce memeta. Fa'ada, ya memeta. Summa qala lahu ud, manzo Allah ya ce masa memeta. Fa'ada, ya ƙara memetawa. Qala lahu, sai manzon Allah ya ce masa qum faqad ghafara Allahu lak, tashi ka tafi, Allah ya gafarta maka. Tashi ka tafi, Allah ya gafarta maka. Allahu akbar. Don Allah mu kalli wannan maganar, mu yi tadabburinta, mu sanya ta a cikin ayyukanmu da addu'o'inmu. Allahumma ya Allah, magfiratuka awsa'u min dhunubi, gafararka ita tafi yalwa a gare ni akan zunubobin da nake aikatawa. Wa rahmatuka arja indi min amali. Ya faɗi wannan, manzo Allah ya ce masa ud, memeta. Ya memeta. Faqala lahu ud, ya memeta. Faqala ud, manzo Allah ya ce memeta. Fa'ada, thumma qala qum faqad ghafara Allahu lak. Manzo Allah ya ce tashi ka tafi, Allah ya gafarta maka. Tashi ka tafi, Allah ya gafarta maka. Imamun Nasa'i da Imamu Hakim sun ruwaito, wa sahahu, Imamu Hakim ya inganta maganan, wa wafaqahu Zahabi, Imamu Zahabi ya wafaka shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqul, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka ya Allahu alwahidul ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi fa innaka antal ghafurur rahim. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر الله له، قد غفر الله له. Manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Ma'ana wannan gaba ya zama gabar da za mu tashi saboda lokaci, insha Allah ta'ala a lokaci na gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure taɓin harshe da ƙarancin ilimi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.